Daure ka saurari wannan audio har zuwa ƙarshe domin sanin wasu sirrika da ilimi a gar jikinka, wanda hakan zai yi matuƙar taimaka maka a lokacin da ka yi aure. Wannan naku ne baki ɗaya, maza da mata.
Danna subscribe tare da ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryen SAS Novels Audio da zarar mun ɗora.
Fama da rashin iya ba wa iyalanmu gudunmawa. To, sinadarin da ike sa nishaɗi, ku ji wani ikon Allah, da lafiya da cikakken ɗa namiji, sinadarin da kake sa wa idanka, annabi ya umarni a dinga sa shi. Yau gashi ca zan ce ka sha shi. Menene shi? Kwallin can dai. Ai ba ƙasa ba ne. Wa ya ce ma kwalli ƙasa ne? Shi ne farkon magani a duniya ta biyu bayan shafe duniyar Adamu alaihi salatu wassalam. Duniyar Annabi Nuhu shi ne farkon magani. Al'ummar Annabi Nuhu da suka sauka daga cikin jirgi zuwa kan dutsen Judi, ba sa gani, idan su mutuwa ya saboda hasken ruwa kawai da suka dinga gani. Suka ce, "Annabin Allah, idan mu fa ya ɗauke, ba fa maganin inda muke takawa." Annabi Nuhu ya roki Allah, Allah ya ce, "Fasa dutsen na cikinsa akwai dutse, ciro wannan dutsen, murzai su dinga sa." Shine kwalli, suna sawa idan su ya dinga washewa. Shine ismudi. Shi aka fara magani da shi Islamic history. To kwallin nan da kuka sani, samo hantarsa mai kyau mai kyalli, nike shi tilis, ka samu garinsa kamar cokali 3. Kanumfari, nike shi tulus, ka samu garinsa guda ɗaya ka zuba, ka cakuɗa, ka cakuɗa, ka cakuɗa. Ƙaramin cokali za ka dinga sha a nono wanda ba a cire maikonsa ba ko madara ta shanu, ka zuba ka kaɗa ka sha. Yau ka yi, gobe ka yi, ta za ta ce, "Ashe mai gida lafiya lau kake? Ashe kana da lafiya?" Kwalli da kanumfari ya dawo maka da gangar jikinka. Wallahi gashi a gida kana fitar, kana tafiya, kana ƙyale shi, ka tafi, "Allah malam, dan maganin abin da nake nema, a dan taimaka min kaza kaza." Amarya fa so take ko uwar kyau, ko ba haka ba ne? Kwalli da kanumfari in ba za ka iya ba.
Ki ɗauki salo, ki gyara kanki, domin tsafta tana ƙara danƙon soyayya a tsakanin mata da kuma mijinta. Idan kika zama mai haƙuri kuwa, tabbas za ki ɗaure mai gidanki a tafin hannunki. Wannan saƙo ne daga SAS Novels Audio masu ƙaunar farin cikin ku a koda yaushe.
Dafa magani, akwai jika magani. Dafa magani ina furzo fito da essential oil, maikon cikin sassaƙe bishiya, saiwa da sauransu. To idan ka sha dafaffen magani, wannan magani zai zama killers ne na viruses, bacteria da sauransu. Shi kuma in ka sha jiƙaƙƙen magani, enzyme, cell da sauransu shi ike ƙarawa a cikin jikinka, sinadaran da ka rasa su ike dawowa. Ashe kowane abu akwai hikimar da Allah subhanahu wata'ala ya sanya ake yinsa. Idan ka ɗauko yanzu mun ga fata da gashi za su tsaye da fitsarin mai diabetes. Duk inda fata da gashin raƙumi take ba za a tafi nema ba. Za a yi ta danna maka alluran da za ka iya samun matsala a gaba. An cire 70% na magani, an zuba maka chemicals and elements a ciki. Ga natural medicine da yake kusa da kai, idan ka bai je ba. Alima human alima wa jahila human jahil. Ka dafa, ka taba, ka huce. Abin mamaki, akwai wata jami'a a America, International Institute of America Institute, kansa take bincike. Wata jami'a ce, International Cancer International Cancer ko Institute ce ko. Wallahi, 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 akwai wani bincike da suka watsu. A iya bincikensu suka gano carrot, akwai carotenoid a cikin karas.
A cikin carrot night akwai alpha carotene da beta carotene. Dalilin ma yawan carrot night ɗin nan shine ya samu suna da carrot. Da Larabci jizir muke kiransa. Sai ka ga ga mai carrot nan ya huce, baka ma san shi ba. Jikinka yana buƙatar sinadarai na vitamins aƙalla guda 10,000, 5,000 a kowace rana. In ka ci karas ɗaya zai baka 13,500 na yau ya baka, wanda wannan sinadarin su ne yalwar jikinka, su ne ingancin lafiyar aikin jikinka, su ne ingancin lafiyar sinadaran jikinka. In ka ci karas guda ɗaya, banda na yau zai ajiye ma na gobe, na jibi kuma i zama ka ɗan ƙara kaɗan. Amma sai ka ga mai karar ya wuce ko kallonsa ba kai ba. To babu kila na kansa, cancerologist kansa, wallahi wallahi irin carrot. Wannan alpha carotene ɗin tsayawa take a kowace boda. In ka ci carrot ɗin, narkewa zai zo, gasusuwan jikinka suna zuƙar aerobactis ɗin nan, oxygen. An aka ce oxygen, abu ɗaya ne a cikin aerobactis, haiwanil hawa'i, iskar da take kaɗawa a sararin duniyan nan, tarkace ne kalolin abubuwa dubbai na abinci wanda su ne abincinka na farko. Akwai ƙwayoyin cututtuka a cikinsu, wanda waɗannan ƙwayoyin cututtukan tilar dole sai ka shaƙe su. In ka shaƙe su, akwai bad cell a ciki, munanan tubalan halitta wanda za su je su dinga farfasa sinadarai da inganci cell ɗin da zai inganta jikinka, tissues, glands, idinga ruguza su. To a yayin da wannan iskar take shiga a jikin kafafanka, in ka ci carrot, aikin alpha carotene ya zo kowace bodar da iska za ta shiga, gurɓatacciya da mai kyau, shi abin da yake tana shigowa zai ƙone gurɓatacciyar, ƙone ta zai dinga yi, ba ma za ta shiga cikin jikinka ba a sanadin cin carrot ƙwaya ɗaya. Haka kuma beta carotene, shi kuma shi zai yi nutsu cikin lungu da saƙo da kowane fat a cikin jikinka, ya dinga neman ina bad cell, ina bacteria, ina viruses, shi kuma ya je dinga ƙone waɗannan ƙwayoyin cututtukan da su sun riga sun shiga cikin jikinka da suke neman su kassara ka, ya dinga ƙone su. Carrot ƙwaya ɗaya, yau an wayi gari inda mutum ya san haka kullum zai nemo shi ya ci, ko ba haka ba ne? Amma rashin sani ya sa sai mai karar ya zo ya huce ko ka huce shi, baka ɗauka ka ci ba, wanda ka taimaki jikinka. Dududu abinda gudunmawar da za ka ba wa jikinka 8 ne cikin 24, 8 ne kawai, su ne amino acid ɗin hamiru aminiyi. Yadda jikin naka zai zauna lafiya cikin kwanciyar hankali, in ka ci ka sha ka motsa jiki, zai saman maka da ƙwaya 14. Ka ba shi takwas, su za ci da shan su za su samu maka da takwas. To carrot zai baka wannan abun, shi kaɗai zai baka wannan ƙwaya takwas ɗin da jikin naka zai samu maka da 12. Ashe jama'a akwai aiki. Yau idan na zo na markaɗa karas, na zo na dinga cewa a sai maganin ciwon daji, ashe na ci halak, ko ban ci ba? Idan na shanya shi, na kyautata shi, na busar da shi, na zo na yi fodarin ɗinsa, ina bayarwa ana sha a nono, ana kansa tana ƙonewa, ashe na ci halak. To kai a cikin gidanka mai isa ba za ka yi wannan hikimar ba? Gashi kuma cikin gidan naka su suka fi ɗaukan wa'annan munanan cututtukan, domin akwai cyanobacteria. Cyanobacteria na ita ce izriƙaƙiyu bilugatil arab, tana tashi a yanayi mai zafi, yanayi mai zafi. Misali a ce gas na gida, in dai zai tashi wutarsa ta canja, sai wannan cyanobacteria ta kewaya cikin gidanka. In za ka kunna inji, sai cyanobacteria ta kunna ta shiga gidanka. In za a ɗora ice a gidanka, sai cyanobacteria ta shiga. In ta shiga, ita kuma ita ce mejo wacce take iya kawo cuta ta daji, ciwon daji. Ita ke shiga ta dinga farfasa sashin jikinka.
To matanka da suke wuni a cikin ɗakin girki, ba za ka gaya musu ka ɗebo musu karas su dinga ci ba? Ya kamata mu yi ƙoƙari. Wallahi azim, wannan karatun da kuka ji ina faɗa, islamically na san shi. Idan na ce zan dinga buɗa shi irin wannan, sai mu kai wani abun ma ba mu fahimci wani abu ba. Yau an wayi gari, can mun ce diabetes insipidus, to ina mellitus? Duk ɗan shekara 40 a yanzu ina da firgicin kamuwa da ciwon shiga. Zai iya kamuwa in ba Allah ne ya kiyaye shi ba. Me diabetes? Diabetes shine zazzaɓin saifa pancreas. Aka ce pancreas wata saifa ce a cikin ɗan adam da Allah subhanahu wata'ala ya samar da ita don ta dinga samar maka da enzymes, tana kuma samar da waɗansu sinadarai. Wannan saifan ita take kamuwa a rasa insulin, shine aka samu diabetes. Abun mamaki, da majina za ta tsarewa pancreas capillaries, shine hanyoyin da ita pancreas ɗin take samun jininta, jinin wato take samun shigar jini wanda take rayuwa da shi. Da majina za ta tattoshe cikinsa, ko maiƙo ya toshe, ko tsiron nama ya fito, ko hanyoyin su bushe su ɓame, idan ba sa samun wannan jinin, to za ta samu zazzaɓi. In ta samu zazzaɓi, to za a samu diabetes, ciwon shuga, domin za ta kasa fito da insulin. One, akwai pigment da take bushewa a cikin hanta, tana fitowa ta dinga shiga ciki kamar misalin iron, ƙananan wato ainihin ƙarafa take zama, ta dinga tattoshe ducts, su ne alƙadat na cikin ita pancreas ɗin. To tattoshewar wannan ducts ɗin ana samun diabetes. Akwai wata halitta a cikin beta cell, wato akwai wata ƙorama, habalul jaziratun nahari, a cikin albankariya, ita pancreas ɗin, wadda tura sai kiranta islet of Langerhans. Tana ɗauke da alpha cell, beta cell and delta cell. Khalliyatu alpha wa khalliyatu beta wa khalliyatu delta, su ne dai da Larabci. Waɗannan cell ɗin guda uku su suke samar da mafi ƙarfin rayuwar jikin ɗan adam. In aka ce alpha cell, shi yake samar da glucagon. Glucagon ɗin nan naturally shi yake samar da glucose. Glucose ɗin nan naturally shi yake samar da sucrose. Sucrose ɗin nan shi ne abincin ƙwaƙwalwa original. Kai, wannan ɗakin shi ne ma ɗakin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaddarawa ya samar wa mai azumi abinci na ƙwaƙwalwa don kada ya kasara ya zama ya jigata. Shi ne alpha cell ɗin. Wanda cell ne ido baya iya ganinsa. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya samar da ɗakin da zai samar da sinadarin da zai dinga monitoring ɗin wannan shugan, ya dinga buɗe masa ɗakunan kowane cell yana shiga don ingancin lafiyar gangar jiki, shine insulin. Insulin ɗin nan ƙarancinsa shine haƙiƙanin ciwon shuga. Idan muka ɗauki beta cell, a cikinsa akwai organelle cell, akwai lysosome, ribosome, akwai mitochondria. To mitochondria ita Laraba sai kira inqisamul khaliya. Akwai abin da yake kama cikin wannan ɗakin, shi yake ɗauke da DNA, RNA na ɗazu da ne magana, masu karatun sun sani. Mitochondria ɗaki ne na musamman a cikin ƙwayar da ido ba ta iya gani. Akwai cutar da ake kira kisi au dummali bilugatil Arab, Bature ina kiranta cystic fibrosis. Cystic fibrosis, wannan ƙwayar cutar ita take kama cikin ɗakin, Da yake samar da insulin sai ya zama kamar maruru, wasu benign tumor, wasu ƙananan ƙuraje, sai su dinga ƙunsar ruwa. Wannan ƙunsar ruwan sai ya kumbura, sai ruwan ya dinga fita daga ciki, sai ya dinga shiga hanyoyin pancreas ɗin, sai ya dinga tattoshe ta. An kamu da diabetes mellitus. Akwai IDDM, akwai NIDDM, insulin dependent diabetes mellitus, non-insulin dependent diabetes mellitus. Akwai gestational diabetes mellitus na mata masu ciki, wanda in sun samu ciki suke samun sa, daga sun haihu sai ya sauka. Ita ma in ta shekara 50 za ta iya samun shugan har ta magadar da shi. Allah ka kiyaye mu. To wannan ɗakin idan ya kamu da wannan cystic fibrosis ɗin, ba insulin, ba za ta iya samar da insulin ba. To ashe kafin ita pancreas ɗin ta zama condemn, ka hau type 1 diabetes, kana type 2 diabetes wanda ake warkewa. Ka ji abubuwa mafi yawan da suke kawo matsalar kamuwar zazzaɓin ita pancreas ɗin da ake samun diabetes. Ina mafita? Insulin ɗin ko maganin da zai wanke ta a rabu da shugan? Ko an ce ciwon shugan baya warkewa, gaskiya ne, akwai shugan da ba a warkewa idan pancreas ta yi condemn, ba a warkewa, sai dai ka dinga ɗorawa kanka insulin, haka dinga allurar insulin. An tsoratar da mu, an ce ɗaci yana lalata hanta, haka ne? A yi haƙuri, ɗaci bayi lalata hanta. A'a, shan magani ba bisa ƙa'ida ba na gargajiya ko na bature shi ne yake lalata hanta, kai yake lalata duk wani fatma a jikin ɗan adam. Za ku yarda da ni, turawa masu maganin bature, Allah ya ba mu haƙuri. In ɗaci yana lalata hanta, za a ba mu falajin mu sha? In an baka shi, buɗe shi, zuba shi a baki, ka ɗura ruwa, tsami yake ɗauke da shi ko zaƙi? Da ɗaci yana lalata hanta, da Allah bai sanya gallbladder a jikin liver ba, da Allah bai ajiye maɗaciya a jikin hanta ba. Me ya hikimar Allah da ya ɗauki maɗaciyar ya ajiye ta a jikin hanta? Mun kasa gano wannan, muke jin tsoro ɗaci yana lalata hanta. Ga hanta ta zama ƙawar jakar ɗaci. Alhaji, gashi abin a jikinmu, wai har ma kai ka sani in an yanka maka saniya ko tinkiya ko rago a gidanka, ka ce a fai a hankali a cire maɗaciyar nan kar ta fashe a jikin hantar, ko ba haka bane? A'a, maɗaciya a cikin kwakwalwa aka yi ta. To ina so in buɗe kwakwalwanmu a tafi bincike, a bincika duk wani ɗaci da aka sani, wallahi billahi azim shine na ɗaya a kashi ƙwayoyin cututtuka mafi muni da naci a jikin ɗan adam. Ɗaci ba dan shi ba ba za ka ji ba. Ɗauki hannunka zurmuka a kunnenka, da Allah ɗan ɗanɗana ka ji, zaƙi ne ko ɗaci ne? Wannan ɗacin shine da waɗannan halittun Allah na cikin iska za su shiga, suna shiga cikin kunnenka, ɗacin ne yake ƙone su, masu rai ne. Haka za in ƙwaro ya shiga cikin kunnenka, za ka ji ina gurin-gurin ihu yake da bala'i, ya haɗu da bala'i, da ɗacin ya haɗu da shi, so yake iga mafitar ya fita. Da za ka ƙyale kunnenka kawai kai haka, ji za ka ya daina motsi, ɗacin ya kashe ƙwaron da ya shiga kunnenka. Bai isa ya taɓa ear drum ɗinka ba, bai isa ba. Ɗacin da kake sha ne Allah ya tace shi ya shigo cikin kunnenka. To idan ka shiga Google ɗinka ka sa Momordica basalmi, Momordica, za a fito maka da bidanga, garafuni, bidanga, garafuni mai ɗaci, garafuni Momordica. Garafinin nan Iyayenmu fate-fate suke yi da shi. Meye dalilin da yasa suke fate-fate da shi shekaru dubbai? Idan ka shiga za ka ga fejin da Turawa suka fitar a kansa, a kan garafuni. In kana neman zunzurutun insulin warkar da mai ciwon shuga, garafuni ne jama'a. Wallahi mafi yawan allurar da ake fitarwa ta maganin ciwon shuga a ƙasashen da suka ci gaba garafuni ne. Ka ban nan garin naka, ka biya kuɗin, ka je ka sha garafuni. Ka tsaya a garinka, ɗebo shi, wanke shi, shanya shi, niƙa shi, yi fodarsa, dinga shan ƙaramin cokali da safe, ƙaramin cokali da yamma. Akwai aminin mahaifina da ya ce wallahi da za ka haɗa shi da shuga ka sha, ko kana da ciwon shugar ba zai tasiri ba, za ka ci gaba da shan shugan ka lafiya lau. Garafuni ga wani bai san shi ba. Da yawa za ka tambaya, ba kowa ne ya sani ba, sai ka tambayi Hausawa. To ba Fulani wanda suka san garafuni? Yana bin danga mai yaɗo, ina da 'yan ƙanana 'yan muri-muri haka. Shi ne. Eh, to a kiyaye, garafuni blood cleanser ne, duk gurɓatar jini wallahi in kana shansa sai ya saurara. Antiviruses ne, duk wani viruses a cikin jikinka shi antibody ne wanda ke killing ɗin antigen viruses da antigen bacteria. Ka shiga ciki ka gani, ya wanke kwakwalwarka daga dukkan datti. In ba ka fahimta, ko ma shan garafuni. Iyalinka in tana da fibroid a cikin cikinta, ka ruguza shi da garafuni. Idan kana da ciwon daji, ruguza shi da garafuni. Jama'a, mu tashi mu farka. Allah subhanahu wa ta'ala bai samar da abin da yake tare da mu da wasa ba. Muna ɗaukan kanmu mu je mu biya maƙudan kuɗi, a karɓi kuɗin kuma a dawo a mutu. Wallahi a karɓi kuɗin a dawo, ka je can ka ba da kuɗin ka dawo ka mutu. Za a yi mamaki, duk duniyar da ta ci gaba ake sha'awarta tana ba da ilimi ne da yarenta. In aka samu mataimaka masu bayar da ilimi da yarensu, to ƙasa za ta ci gaba. Amma in ba a dawo ana ba da ilimin da yare ba, ba a fa ci gaba a Najeriya. In dai ci gaba ne, to sai dai mu haƙura kuma mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Babu wannan. Akan haka tuni muka ɗauki mataki, muka buɗe makarantu waɗanda muke ilimtar da irin wannan karatun. Wallahi azim, ni ma ina da makaranta, Salianur Institute of Training for Herbal Medicine Practitioners. Ya kamata mu yi zuciya, mu takaita wa kanmu. Wala tulqu bi aidikum ila tahluka wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muslimin. Zaman mu ba ilimi wallahi shine jefa kai a halaka. Ba sai ka sha sigari ba ka jefa kanka a halaka. Ga abin da yake cikin yanzu za ku yi mamakin ginger juice, ginger juice, ginger juice me kenan? Eh, citta, leman citta ko? Allah ya ajiye citta a cikin gida don ta ƙone duk wani toxic. Da maciji zai sari mutum, a yi masa ginger juice duk awa isha, duk awa 2 isha kofi ɗaya, wallahi tallahi wannan dafin ba inda za shi. Wallahi an gama da shi, wallahi an gama da shi. Antitoxic ne. Ita ce zanjabil, ga ta nan kowane gida akwai ta. Ashe kullum ya kamata a tsima, a yi ma shayin ta kasha ko a yi maka tsimin ta kasha.
To yanzu mun ɗauko cuta ta ban mamaki. An ce mai diabetes ya iya cin wake, ko? Wake, mai diabetes ya iya cin wake. In ka cire dusar wake ka ci wake, ka kashe kanka, domin insulin ɗin ina jikin dusar, carbohydrate da starch ina cikin garin. Jikinka ko baya son carbohydrate da starch. Haka za an ce mai diabetes ya ci alkama. In ka cire dusar, ka kashe kanka. Dusar insulin ce. Kana cire insulin, kana cire dusar, wallahi azim ka kashe kanka. Gero, dusarsa insulin ne. Kana cin gero babu dusarsa, carbohydrate ne da protein. Ashe kenan maganin daban, cutar daban. Ka ɗauki lemon tsami, in ka yanka shi ka matsa, za ka ga ɓawansa ina fitar da maiƙu. Haka ne ko? Ruwan lemon tsami sinadarin sanyi ne ƙarara, shi kuma maikon sinadarin zafi ne. Wannan zafin shi ike daidaita tsamin ya zama ka sha maganin ya amfane ka. Da za ka ɓaye ɓawon lemon tsamin ka zubar, ka yanka lemon tsamin ka sha, sai i cutar da kai, domin ba haka Allah yake so kai ba. Ashe lemon zaƙi ma so ake mu murje shi har ɓawonsa mu sha, amma sai mu ɓare ɓawon mu zubar. Ko ba haka bane jama'a? Dan me Allah ya yi ɓawon? Mu ɗauki doya. Yau an wayi gari masu diabetes an gano su dinga cin, me ake ce masa ne, abin jikin doya ɗin nan, garin nan na ɓawon nan ko? Ashe wannan ɓawon shine insulin ɗin. To jama'a, irin waɗannan abubuwan da suke gabanmu ba za mu zo mu gane ba. Akwai cuta da ake rantsuwa ba ta warkewa: glaucoma, trachoma, myopia and amblyopia. Su ne dai mafi tsanani wanda suke rasar da ido. Inna lilba'iri laisa lilba'iri miraratun, walakin jildatun fihi lu'ab yushabbihuha. Raƙumi ba shi da maɗaciya, ku ji fa, amma akwai wata jaka a jikin hantarsa mai kama da maɗaciya. Wannan jakar cikinta miyau ne wanda yake tahowa cikin bakin shi raƙumin yake zuba wa sauran halittu. Addanasin ɗin nan da na faɗa shine gudda bilugatil arab, sinadarin da ke gyara sinadarai a cikin jikinka ka zauna lafiya, yana cikin wannan miyau. Wannan miyan, don Allah ina so a jarraba. Idan aka je aka samu hantar raƙumi aka ciro wannan miyan, zuba shi a cikin kwalba ka kai wa mai ciwon idan da baya gani, wanda da yana gani idan aka rasa shi, ya dinga yin tozali da shi ina sawa, ko kuma ya ɗauki gudan kwalli mai ƙyalli ya sa a ciki ya zuƙe wannan ruwan, a niƙa a mai da shi kwalli. Zuwa sati 2, sati 3, ku ga abin mamaki. Wani babban datta ya ba da wani tiritin na ƙarya, ya ce da wani mutum ije idinga sa man kwakwa, coconut oil, idinga shafawa a kansa, har wasu maƙudan kuɗi ya karɓa, idansa zai warke. Ina shafawa idansa ya yi dulum. Daga Gombe yake je ofis ɗina. Allah subhanahu wataala, ina zuwa aka samu wannan akabin abu ka bashi. Wallahi la'azimu, kwana 3 ya bai ba unguwar ba sai da ike cewa abokinsa, wana dama kwatace a ƙofar gidanka, ashe kwatace ga tana ƙofar gidanka. Miyan jikin hantar raƙumi jama'a, garan tsatsun sinadarai. Mu taimaka wa dattijai, ko kuma kai ma shekara 40 za ka fara rashin gani.
Ko 45 ka fara ganin hazo-hazo, koma kan raƙumi. Akwai hepatitis A and B and C and D and E and F and G, duk hepatitis ne. Shi ma kusan cutar da take kassara jikin ɗan adam. Wallahi duk mutumin da ya dimanci cin hantar raƙumi zai nemi hepatitis B ɗin da yake ɗaga wa mutane hankali, wanda in ka je wani lokacin shi ne ma a jikinka za a ce kana da HIV. Ko ba haka ba ne? Wallahi haka ne. Hantar raƙumi kaɗai kace-kace take da hepatitis nan guda bakwai. Lokacin sallah ya yi. Dafa ta za a yi ana ci, miyar ta za a yi maka kana sha, ka ji daɗi. Ko a dafa ta ka shanya ta ta bushe, kai garinta ka dinga zuba ta a cikin miya ko abin nan kana sha. Ga magani a gonar babba, ba zan ce yaro ba. To me ba mu sani ba a nan gurin? Magani a gonar babba, amma ya gaza gane shi, amfanin raƙumi. Idan aka ɗauki fitsarin raƙumi, ana shan fitsarin raƙumi, amma kusan ana ta rigima a duniya. Saudiya ta yi ƙoƙari da ta ɗauki manyan daktoci a kan fitsarin raƙumi, cewa ga shi guba ne, ruɓaɓɓun sinadarai ne da suka fita, yaya za a yi magani da su? Don haka wannan abin ya zama ƙwayar cuta. Saudiya ce ta yi ƙoƙari ta ce to tana so ta ɗauki aƙalla sun kai manyan farfesoshi waɗanda researchers ne sun kai 25, suka je suka binciko fitsarin raƙumi, su ba su ga wani toxic a ciki ba, ba abin da suka gani. Kowa ya ba da result ɗinsa clearly a fitsarin raƙumi. Annabi ya shayar da fitsarin raƙumi, wani ya zo ya ce guba ne? Kalla wala wallahi. Ina Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ya umarni shan fitsarin raƙumi da shan nonon raƙumi. Kuma rigimar dama ai da daɗiya ce, ba farariya ba ce, tsohuwa ce. Hannun hagu suka ce ai Isra'il ya baya cin naman raƙumi. Annabi Yaƙub ko? Allah subhanahu ya ce, Allah subhanahu wata'ala ya saukarwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana magana ne akan shi fa ina kan addinin Annabi Yaqub wanda yake yayi riko da addinin Annabi Ibrahim. Amma yaya yake cin naman raƙumi bayan naman raƙumi haramun ne? Sai Allah subhanahu wata'ala ya saukar da
كل الطعام كان حلا لبني إسرائيل إلا ما حرم إسرائيل على نفسه من قبل أن تنزل التوراة قل فأتوا بالتوراة فاتلوها إن كنتم صادقين.
Sadaqallahu azim. Wannan ina nuna mana cewa ashe naman raƙumi da ake ganin sa haramun ne, a'a, Annabi Yaqubu ne alaihi salatu wassalam ya haramta wa kansa da kansa akan bakance. Akwai mararu irkin nasa, irkin nasa wata cuta ce, sciatic nerve, wacce take kama gwiwoyi take kwankwatsa, ita ta kama Annabi Yaqub alaihi salatu wassalam. Shi kuma ma'abocin sha'awar cin naman raƙumi ne tare da shan nonon, ba abin da yake so sama da wannan. Sai ya bakance, ya ce Allah, abin nan da nake so in ka warkar da ni, na haramta wa kaina, na daina ci daga yau. Sai ya warke. Daga nan sai ya haramta wa iya kansa da kansa.
Haramtawa kansan shi ne ‘yan hagu suka ɗauka suke cewa haramun ne. Sai Allah ya saukar da aya kacokan. Allah yake cewa: Bismillahir rahmanir rahim, kullu ta'am kana hillan li bani Isra'il illa ma harrama Isra'ilu ala nafsihi min qabl an tunzila at-taurat. Dukkan abinci halal ne, kana hillun li bani Isra'il illa ma harrama Isra'il, sai abin da Annabi Yaqubu ya haramta wa kansa da kansa, shi ma min qabl an tunzila at-taurat. Qul fatu bit taurat, ce ne da su su zo da at-tauran, fataluha, su karanta ta, in kuntum sadiqin, in masu gaskiya ne akan haramun ne. Babu haramcin cin naman raƙumi a cikin littafin da Allah ya saukar. Littafin shi fitsarin raƙumi ina ɗauke da adenosine. Adenosine ɗin nan ya haifar da adenosine deaminase, adenosine deaminase inhibitors, adenosine diphosphate, adenosine triphosphate, adenosine monophosphate, adenosine triphosphates, duk suna cikin jikin raƙumi naturally. Wannan sinadarin, bari ma in gaya muku, a jikin tumbin raƙumi yake. A jikin tumbin raƙumin akwai wasu glands, wasu tukwanen ruwaye ne Allah ya zuba su a ciki, waɗanda kai ma kana da shigensu ba irin nasa ba. Akwai pepsin, renin, hydrochloric acid and hydrogen peroxide, akwai gastric acid a cikin stomach ɗinka. To sai Allah ya zuba masa wannan glands ɗin, ya zuba masa wannan adenosine ɗin. Wannan adenosine ɗin da ya ci abinci, sai wannan sinadaran su dinga tsatsafowa suna zubuwa a cikin abincin da ya ci. Wannan abincin ike gama jiki gaba ɗaya. Shi isa wannan sinadarin babu inda babu shi, amma ban ce ka je kai amfani da shi ba tare da tsari ba. In ka ci shi a matsayin nama, ƙashinsa da za ka busar da ƙashinsa ka niƙa, idan mutum yana farfadiya, idan aka kwaɓa ana shafa masa, ana zuba fodarsa a cikin nono ana sha, ko nonon raƙumin, wallahi in yana faɗuwan nan sai ya samu sassauci akan faɗuwarsa. Kai, in Allah ya taimake ka ma ka neme ta ka rasa a sanadin ƙashin raƙumi. Ita ce epilepsy, cuta mai wahalar warkewa, ƙashin raƙumi ragargaza ta yake yi. Wannan adenosine ɗin da za ka samo tumbin raƙumi ɗanyensa, a matse shi, a ɗan tafasa shi kaɗan, a jajjaga shi, a zuba ruwa a matse shi, wannan adenosine ɗin naturally yana ciki. In ka matse, inda mutum zai sha guba wadda an yi toxic ɗinsa, ina sha, wallahi azimu babu gubar da za ta ƙara tasiri a cikinsa, antitoxic ne. Ashe za mu iya busa, za mu iya yanyanka shi, mu busar da shi mai fodarsa, kullum mu ɗiba mu sha. In muna jin tsoro, in mun je gidan biki ko suna, mu ɗebi abincinmu mu ci. In ka ci toxic, ka ci banza wallahi. Daga ƙarshe ina so in bayar da wata fa'ida. Idan muka dubi aljihazul bauli, kusan ita ce matsaloli na maza, urinary system gaba ɗaya, matsalar magudanar fitsari. Wato akwai abin da ke faruwa wanda ke jawo manyan musibobi. Misali, yanzu al'adanmu ce riƙe fitsari. Riƙe fitsarin nan yana ɗaya daga cikin manyan matsaloli da suke haifarwa da mutum kassarewa a al'aurarsa ko a mararsa. Jakar fitsari in dai aka yi maka ta yi siginal ta cika, za ta ba wa ƙwaƙwalwa siginal cewa tankin nan ya cika, a faje a zubar da shi. Rubabbun sinadaran gishirin ma'adanai ne Calcium, potassium, phosphorus, ions, selenium da sauransu. Matattu wanda ita waccan ƙodar ta furzo da su, ta zubo da su saboda sun gama amfani. To da zarar tanki ya cika, sai ka kawo, ba za ka yi fitsari a nan ba, bari ka tafi can. Akwai wasu jijiyoyi guda biyu wanda suka fito daga ƙoda zuwa bulada, su ake kira haliban. Bature ya kira wasu da ureter. Ureter. Wannan haliban ɗin su ne masu sakko da fitsari, tsohon fitsari daga ƙoda zuwa bulada. Suna sakkowa da shi, su kuma sai Allah Subhanahu wa ta'ala ya saman musu da waɗansu aiki, sai su ɓame ɓam, sai su liƙe bakinsu. Sabo ba zai taho ba, tsoho ba zai yi sama ba. Suna cika sai su ɓame ɓam. Bututaye ne. Idan suka ɓame, to tila dole a je a zubar da wannan ruɓaɓɓen fitsarin. Idan ka ƙi ka matse shi, ƙwaƙwalwa tana signal, tana yi, haɗari fa zai faru. A faje a zubar da wannan fitsarin, kai kuma jan namiji. Ko ba haka ba ne? Sai na je guri kaza. To, kududdufin ƙasa in yayi ambaliya, sai wannan haliban ɗin sai su buɗe. Suna buɗewa, an fahimta ko? Sai fitsari ya koma sama. In fitsari ya koma sama, yana shiga sai ya kama bushewa. Ta haka ake samun kidney stone, alhasatul killi, wato tsakon kwanin ƙoda. An aka ce maka stone, ba ana nufin iya duwatsu ba. Jini in ya bushe yana zama stone. Maiko in ya bushe yana zama stone. Iron yana zama stone. Duk wani sinadari da zai bushe a hanyar da sinadarai suke zirga-zirga a cikin kowane fat shi ne stone. To idan aka samu stone ɗin nan, bushewar waɗannan sinadarai, in ba kana da ƙarfin sinadaran da za su wanke wannan nephron ɗin naka ba, sun kowace ƙoda ɗaya tana da sama da nephron guda miliyan 1 wanda suke tara fitsari, tsintsince su tara shi. Suna kumbura, shine ake samun neuroma, neuroma, nephroma, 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 kumburin nephron ɗin nan. To kumburi shine ake tafiya ake wannan gashin dialysis ake cewa ne, koda ta kamu ko? To shi kenan mutum ya shiga cikin haɗari. To in aka samu ciwon koda, ita koda mataci ne da take tace sinadari, ta fitar da ruwa da jini, ta fitar da shi, ta watso shi. To aya, an san aya? Bakka da magani na koda sama da aya. Alluran ma da ake yi wacce ake ajiye ta a firinj ba ta son zafi, aya ce. To aya ce yanzu ka tace ta ka ajiye ta dan anjima kaɗan sai ta lalace. To jama'a, sinadarin aya, in ana yi maka kunun aya, ƙodarka za ta zauna a jiƙe, za ta samu sinadarai masu ƙarfi, nephron ɗin za su dinga tsintsince fitsari cikin kwanciyar hankali. Nephrojin ɗinka na cikin ainihin wato ƙodar zai zama ya yi yawa yadda za a samu ingancin aikin ƙodoji da sanadin sinadaran da Allah ya ƙunsa a cikin aya. Haka kuma wannan kumburin, idan aka yi sa'a, ureter ɗin nan ba su buɗe fitsari ya koma ƙoda ba, Akwai abin da ake kira gamman mafitsara, shine albarusatat bilugatil arab. Bature ina kiransa prostate. Prostate, prostate. Shi ma idan fitsarin ya kutsa cikinsa, to shi kenan yana kumbura, shine prostate hypertrophy, waramul alwaramul varusatat. Ta haka ake samun prostate cancer. Wasu benign tumor ne, ƙananan ƙuraje ne suke haifuwa ta haka, sai ya zama ya kumbura, hanyoyin fita fitsari sun tsuke, sai an tura maka roba sannan za ka iya fitsarin. Shi kenan kaga ka zama ba mutum ba a cikin gida. La haula wala quwwata illa billah. Akwai mafita. Lawashin albasa ko gudan albasa, su Allah ya zuba kilas na prostate hypertrophy and prostate cancer. Sa'ai ma garin albasa zaƙi gare shi, ka sa a daddatsa ta ko a gugurza ta da lawashinta wannan ganyen, a shanya ya bushe, a yi fodarin ɗinsa. In aka yi fodarin ɗinsa, in an sa maka wannan a robar, sai ka samo 'ya'yan barkono, barkonan nan da kuka sani akwai wasu sinadarai a cikinsu. In aka samu garin lawashin albasa da albasa kamar cokali 3, sai a samu garin 'ya'yan barkono a niƙe su, a samu girgijin babban cokali, sai a zuba a ciki, sai a juya, a juya, a juya. Ka dinga shan teaspoon da safe a shayi, teaspoon da yamma a shayi, teaspoon da safe a shayi. Idan wannan zazzaɓin prostate ɗin yana ba da rauni na gaban ɗa namiji, idan za ka sha wannan zai wanke shi, zai sace shi, zai buɗe shi. In kai kwana 7 ko kwana 12, ce ne likita ya cire maka roban nan, za ka ɗan jarraba ka gani akwai wata ‘yar dabara da kai, in Allah ya yarda za ka ci gaba da fitsarinka. Kaga an samu lafiya da sinadaran da suke cikin lawashin albasa da 'ya'yan barkono. Ko a iya wannan kaɗai muka tsaya, ya kamata mu gano a cikin gidajenmu da waɗannan kalmomi. Akwai waraka, akwai waraka ga al'umma. Muna fama da rashin iya ba wa iyalanmu gudunmawa. To, sinadarin da ike sa nishaɗi, ku ji wani ikon Allah, da lafiya da cikakken ɗa namiji, sinadarin da kake sa wa idanka, annabi ya umarni a dinga sa shi. Yau gashi ca zan ce ka sha shi. Menene shi? Kwallin can dai. Ai ba ƙasa ba ne. Wa ya ce ma kwalli ƙasa ne? Shi ne farkon magani a duniya ta biyu bayan shafe duniyar Adamu alaihi salatu wassalam. Duniyar Annabi Nuhu shi ne farkon magani. Al'ummar Annabi Nuhu da suka sauka daga cikin jirgi zuwa kan dutsen Judi, ba sa gani, idan su mutuwa ya saboda hasken ruwa kawai da suka dinga gani. Suka ce annabin Allah, idan mu fa ya ɗauke, ba fa maganin inda muke takawa. Annabi Nuhu ya roki Allah, Allah ya ce fasa dutsen na cikinsa akwai dutse, ciro wannan dutsen murzai su dinga sa, shine kwalli, suna sawa idan su ya dinga washewa, shine ismudi. Shi aka fara magani da shi Islamic history. To kwallin nan da kuka sani, samo hantarsa mai kyau mai kyalli, nike shi tilis, ka samu garinsa kamar cokali 3, kanumfari nike shi tulus, ka samu garinsa guda ɗaya ka zuba, ka cakuɗa, ka cakuɗa, ka cakuɗa.
Ƙaramin cokali za ka dinga sha a nono wanda ba a cire maikonsa ba, ko madara ta shanu, ka zuba ka kaɗa ka sha. Yau ka yi, gobe ka yi, ta za ta ce, "Ashe mai gida lafiya lau kake? Ashe kana da lafiya?" Kwalli da kanumfari ya dawo maka da gangar jikinka. Wallahi gashi a gida kana fitar, kana tafiya, kana ƙyale shi. Ka tafi da Allah malam, ɗan maganin abin da nake nema, a ɗan taimaka min kaza kaza. Amarya fa so take ko uwar kyau, ko ba haka ba ne? Kwalli da kanumfari, in ba za ka iya ba, ina da shi zan iya baka. In ba ka da shi, amma ban zo da shi yanzu ba. To dan Allah dan annabi, dan Allah dan annabi, waɗanda suke da hali su taimaki marasa hali, a ƙirƙiri irin waɗannan makarantun scientific, a fito da su, a taimaka wa al'umma. Ba mu da kuɗin da za mu je asibiti. In mun je asibiti, likitocin da za su gan mu sun yi kaɗan. In sun rubuta mana magani, zuwa muke mu dinga a taimaka mana mu sha magani. Ga maganin a cikin gida mun bashi. Ɗazuna ɗan ɗauko maganar kuka, habhabuhu, hubzal kirdu, baobab, da Larabawa sai kiranta baobab tree, tropical tree, Adansonia digitata. Bishiyar kuka na faɗa ga baki ɗaya magani ce. To, tukwicin da zan bayar a nan, bishiyar kuka bishiya ce da Allah ya samar da ita don mu. Ita ce bishiyar da ke iya zuƙo 118 elements. Ita take tara wa jikinta al'unsur au madatul kimawi sama da kala 118. Ta zuba a jikinta don rayuwar jikin ɗan adam. Shi isa yau ba jiya ba, a research ganyen kuka shi ne sama da kowane ganye wanda ike kunshe da sinadaran gina jikin ɗan adam. Kukar miya da ake sha mai yauƙi, ake gudunta, ake cewa tana toshe basira. A cikinta akwai wani kwaroro da Turawa suke kiransu 'yan agaric xylem. Wani rami ne haka tsakiyar bishiyar ne, shine xylem. Tana zuƙo sinadaran inganta jiki waɗanda suke haɗarar da ruwa. In kuka ta cika kuka, tana ajiye lita 20,000, shine kaɗan. Lita 50,000 zuwa lita 100,000 a cikinta. Giwaye a cikin daji idan suka rasa ruwa, ƙoramai suka bushe, su suke fasawa su dinga zuƙo wannan ruwan suke sha. Ruwan nan in babu shi za ka iya yin yadda, sai da muka samo yadda za ka iya samun sa, mu mun san yadda, sai da muka binciko yadda in babu shi ya zan same saboda fa'idarsa. Wannan ruwan amanun likulli illatin fi jismul insaniya. Ruwan cikin kuka, tsakiyar kogon kuka, aminci ne a jikin ɗan adam na dukkan wata larura. Ka bincika baobab tree, ka bincika ruwan da yake tsakiyarta, wallahi ruwan ina kashe ciwon asma, yana kashe ciwon kansa, yana kashe hawan jini, diabetes, munanan cututtukan. Wannan ruwan kaɗai kilas ne na waɗannan ƙwayoyin cututtukan. To idan kuma babu ruwan, ba za ka same shi ba, ya za a yi ka samu? Ka samu bark ɗinta, shine ɓawanta. A sassaƙe shi, a wanke shi, a dinga jiƙawa. Kofi ɗaya ana sha kullum ya ishe ka. Ka ɗura wa kanka sinadaran da jikinka ya rasa, dan kai Allah ya fitar da ita. Ganyenta su ƙwalsa, kai abin mamaki, da za a zuba ta a cikin zuma, Kamar cokali 3 a zuma kofi ɗaya, yara ƙanana a dinga basu, irin masu hawa bola ko masu ƙiriniya, masu ciye-ciye. Da yaro zai shiga kicin ya sha kalanzir, wallahi wallahi in dai an sha cokali ɗaya ba abin da kalanzir ɗin zai wa yaron. Kuma ku ji, wanda baya haihuwa in ya ɗauki shan miyar ta zai haihu, saboda ƙwayayen haihuwa ne a cikinta. Ita ce shi ne ganyen da family planning ya shigo, akwai baturen da ya ce ba zai tasiri a Afirka ba. Aka tambaye saboda mai ce saboda suna shan miyar ganyen kuka. Kun ga kenan ashe akwai ilmai wanda aka tsorata mu, ƙarshe suka yi mata yarfe, suka ce in muka bari 'yan Afirka suka san amfaninta za mu daina cinikin magani. To yaya za a suka ce mi mata yarfa da cewa matattarar shedanu ce. Shi yasa da kai magana kuka sai a ce matattarar shedanu, tsamiya matattarar shedanu, tumfafiya matattarar shedanu, gamji matattarar shedanu, marke mata, wallahi matattara alhairai ne. Duniya da su take karɓar kuɗi a gurinku. Ka tafi ka sha waɗannan a manyan asibitoci, kana ƙwambo an ɗebi marke an matse an ɗura maka, an ɗebi gamji an matse an ɗura maka. Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya sanya zuciyarmu ta yadda, ta gamsu, ta aminta da abin da yake cikin gidajenmu. Ɗazu wani ya tambaye ni, mutum yaransa ina yawan faɗuwa, me zan sha ide na faɗuwa ya samu afuwa? Pineapple ɗin nan ita ce abarba ko ɓawanta, ita ake jajjagawa a matse ta da wannan a jinja ɗin a zuba a dinga bawa mai faɗuwa. In dai yana shan wannan da leman tsami a tafasa a dinga bashi ƙaramin kofi da safe, ƙaramin kofi da yamma. Dan Allah dan Annabi daga yau a fara jarrabawa mai yawan faɗuwa a gani zai ci gaba da faɗuwa. Ga ta nan a kasuwa a baki a zube. Akwai asma masu sanyi wanda ya riƙe musu ba asma ba, inflammation in the airways, hanyoyin numfashi in sun riƙe ka rasa yadda za ka yi. Kabeji ɗin nan ɓawon da ake ɓarewa koren nan ake zubarwa, je kaka ce da shi wannan mai zubarwa ɗan ba ni shi da Allah. Ɓawon kore na kabeji akwai chlorophyll a cikinsa wanda ke haifar da chloroplast. 'Yan agaric su suka san wannan sinadarin da ke ƙarawa shi duk inda kaga kore a jikinsa a photosynthesis, ita ranar tana dafa abincinta ne tana zuƙo shi. To wannan kabejin da lawashin albasa su ne waɗanda suka fi ɗauke da shi. To wannan lawashin wannan ganyen kabejin almalfuf ma'abucin mayafai shine kabeji. Wannan koren in za ka dinga matsarsa kana sha, lungs ɗinka zai canja aiki fiye da inda baka zato. Dama shi ne mafi ƙarfin aiki a cikin jikinka, sai ka suma ya taɓa hutawa. In baka suma ba bai taɓa hutawa ba, shi ne faɗin da bai taɓa hutawa a jikinka ba. In ka suma sau ɗaya huhunka ya huta sau ɗaya. Ita ma zuciyar makale take da shi, ba ta iya aiki sai ta ɗebo oxygen. Duk jinin da ya shigo daga hanta ya shiga cikinta sai ta mai da shi cikin huhu, ya ɗebo oxygen ya dawo, sannan take iya tura shi. To ɓangaren pneumonia, asma da tari, tsartar da yau da menene, ringa tafasa wannan abu ko ka jajjaga shi ko a shanya shi kai fodarin ɗinsa hanya mai sauƙi, ƙaramin cokali da safe ko da yamma, ko a samu garinsa cokali biyu a kofi a cikin a ɗan ƙaramin kofi na zuma a cakuɗa, ka dinga shan cokali ɗaya, cokali ɗaya da safe, cokali ɗaya da yamma. Wallahi gidanka an samu lafiyar zagayawar huhu. Ita ce mummunan matsala a cikin gangar jikin ɗan adam, domin gashin nan naka ina buƙatar oxygen. Akwai cell cell a cikinsu. Fatan nan taka tana ɗauke da cell cell a jikinta. Wannan akwai alboron a jikinsa, sinadarin da ke ƙara ƙarfin tafiyar oxygen.
A cikin shi wannan sinadarin na cabbage ɗin. To jama'a, anya ma dinga kashe kuɗinmu a banza, muna ɗura wa jikinmu abin da zai tambaye mu zuwa wasu lokuta. Wannan maganin wallahi sai ya tambaye mu, domin ina cutar da jini ne. Ko a iya nan na tsaya, in aka tuno ni na san za a yi mun addu'a. To Allah ya sa wasu su zuciya a nan su zama irina, domin ni kaɗai ba zan gamsar ba. A Kano jira na ake yau gani a nan. To godiya ta tabbata ga Allah da muka zo muka haifar da alkhairi a sanadin wannan tarayyar, ko in ce wannan majalisin. Waɗannan malamai da suka gayyato mu, Allah ka saka musu da alkhairi. Ku da kuka yi sauraro, mu da ku Allah ya haɗa mu aladan. Waɗanda suka yi sanadin zuwan namu gabaki ɗaya, Allah ya tara mu aladan. Don ƙalubalen mu, karatun ba na mutum ɗaya ba ne. Wannan na ba ku shortcut ne. Wallahi kowane part ni ƙwaƙwalwa na karanta, specializing ɗina shine brain. Shi isa na game jiki mafi yawa, ba gaba ɗaya ba. In na shiga kashi zaka ce shi na sani, in na shiga ido zaka ce shi na sani, in na shiga ɓangaren hanta zaka ce ita na sani, in na shiga jini zaka ce shi na sani, in na shiga wannan. Na yi muku ɗan gutsire gutsire ne. Don haka wannan ni'ima ce ta Allah. Za mu taƙaita mi sallah. Wasu suna tambayan nambar waya, an sa ko? To alhamdulillah, ga ta nan, wanda ke neman ƙarin bayani zai iya ɗauka. Na'am, immune. Wato immune, akwai abin da ake kira thymosis kai. Ga wani karatu ya ɓarko shi, subhanallah. Wato akwai lymphatic system. Wannan lympha ɗin, duk wata boda Allah subhanahu wata'ala ya zuba su. Yau a ce shugaban ƙasa ko a ce za a yi wani babban mutumin a wani lungu, za a ga an sassa ma'aikata ko abin nan. To lymph node, duk wata gaba, wasu junction Allah ya zuba su, suna jiran wata bacteria ko wata ƙwayar cuta ta shigo su ƙone ta. To akwai wata jaka da Allah ya ajiye ta a tsakanin huhu, ana kiranta thymosis gland and thymosis hormones, wacce take ɗauke da a thymosis gland, ita ke ɗauke da thymosis hormones. Alharmonis itiri, alguddati itiri wal harmonis itir. Kun ji fa? Sai kuma Allah ya ba mu shajaratu si'itir. Wallahi ruwanta Allah ya zuba a si'itir. Tunda ya ce a maganar immune, wannan ruwan shi ne yake haifar da lymphocyte cell, ita ce B cell, wacce take haifar da antibodies. Antibodies ɗin nan su suke killing ɗin antigen, viruses and bacteria. Ta haka ake zama lafiya. Akwai B cell da special cell. B cell idan ta fito ta haifar da antibodies, ya samar da killers ɗin viruses da bacteria, ƙone su take yi ta kassara su. Shi kuma special cell baki gare shi, in ya zo sai ya dinga tsintsince wannan matattun bacteria ɗin, don duk sinadarin ya zo a jikin jiki ya dinga giftawa, sai ya dinga kuma samar da wasu lafiyayyu. Haka Allah ya zuba millions ko trillions a cikin jikinka suke wannan aikin, a ƙone ƙwayoyin cututtuka. Wata na'urar ta zo ta dinga tsintsince su a cikin hanya don kada ma su tarewa wancan part ɗin da zai aiki a jikinka. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, in ɗiƙillahu shajaratu si'itir fataqul khuza anni ya Rasulallah, fawallazi ba'asaka bil haqqi nabiyyan Ma anzalallahu da'an illa wa fi dawa. Kun ji shajaratu si'itur, Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya wa baki ta ce tsinki wani abu daga jikina, na rantse da ubangijin da ya turo ka da annabta, Allah bai saukar da wata cuta ba face a jikina akwai maganinta. Kun ga immune kenan. Menene si'itir? Thymosis gland, thymosis hormones, thyme, ciyawar thyme. An san thyme da ake zuba ta abinci? Ita ce si'itir ɗin, thyme ɗin ita ce immune ɗin. Sai 'ya'yan zogale, su ma immune ne. 'Ya'yan zogale suna ɗauke da thymosis. Akwai wani littafi da na fitar mai suna Ko Ka San Kanka? Wannan major human hormones ɗin ƙwaya 24 a azamul hormone su na zuba a ciki. Da duk lokacin da za mu tafi muna tafiya da shi, ya ƙare. A ciki za ka san ruwayen kariya da inda ruwayen suke a jikin bishiya. To duk mutumin da zai dinga ɗiban 'ya'yan zogale ƙwaya uku ko bakwai a kullum yana ci, ka je akwai test da ake na immune, ka je a yi, ka ci 'ya'yan zogale kwana 3, ƙwaya uku da safe da rana da yamma, uku uku, kwana 3, ka je ka ga yadda immune ɗinka zai zama. Wannan thyme ɗin da ake zuba ta mai ƙanshi wanda ake kori da ita ko, to ita ma immune boosting ce, tana ƙara ƙarfin immunity ɗin. To ashe ga magani a gonar babba amma bai sani ba. Ga magani a gonar babba. Akwai ta ƙarshe, sai a shiga bincikenta. Ita ake kira tsamiyan maharba. A'a, ba tsamiyan maharba ba, bagaruwar ƙasa. A yi haƙuri, bagaruwar ƙasa. A kiyaye ta da kyau wannan, ka riƙe ta, bagaruwar ƙasa. Mu Hausawa haka muke cewa ta. Wannan ciyawar da yanzu za ka samu garinta, ka samu girgijin cokali ka zuba a nono ka sha, wallahi wallahi da za ka ɗebi shinkafar ɓera ka zuba a cikinka, wallahi abinci ka ci. Ka ji ɗaya? Da za ka ɗebi fiya-fiya ka watsa, wallahi abinci ka ci, ba abin da za ta yi maka. Ashe idan akwai ƙwayoyin cututtukan da za su kassara jikinka, in kana ta'ammali da su, ciki lafiya baka lafiya. Ashe hana ido bacci da binciko wasu abubuwa su ne kaucewa haɗarin jefa kai a cikin bala'i ko da kuɓutar da kai daga cikin annoba. Akaramakallah, na ganin ku a nan muka ce alhamdulillah, alhamdulillah. Subhanakallahumma wa bihamdik, wa nashhadu an la ilaha illallah wa atubu ilayk. Alhamdulillah, Allah ya saka
da su insha Allah za su taimaka wurin wa'innan magunguna insha Allah. Akwai magana da ya rubuta wani littafi akan kankana, akan kuma ciwon diabetes da na shuga. Sannan kuma Allah ya kai mu gobe insha Allah da safe ƙarfe 10 na safe, malam yana da lecture a can Life Camp Efab Estate na kusa da Life Camp can insha Allah, a masallacin Juma'a ko kuma ɗaya daga cikin masallatan go insha Allah. Assalamu alaikum.